Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraro, barkamu da wannan lokacin, barka ku da sake kasance da mu akan wannan tashar ta telebijin Canal 3 Niger. Lokacin da za mu gabatar muku da shirin namu na muhawara da kan zo muku a duk ranar Talata a irin wannan lokacin. Shirin da kan tattauna akan muhimman batutuwan da suka shafi tafiyar wannan ƙasar. To a wannan makon dai abin da za mu karkata hankalinmu akan shi ne tun dai lokacin da hukumar mulkin sojan wannan ƙasar suka ɗore akan karagar mulki, sun ɗauki matakai na kawo ci gaba a fannoni daban-daban, da ko daga ɓangaren masana'antu da kamfanoni da makamantansu. A ta dalilin na haka ne a makon da ya gabata ministan da ke kula da harkokin kasuwanci na Nijar ya kaddamar da waɗansu ziyarce-ziyarce a cikin waɗansu kamfanoni da masana'antu na nan birnin Yamai don ƙara ƙarfafa musu gwiwa akan yadda suke tafiyar da ayyukansu. To akan wannan ne za mu tattauna da kuma matsalolin da wannan fannin ke fama da shi da kuma hanyoyin da za a bi don magance ire-iren waɗannan matsalolin ne yasa muka gayyato malamai a cikin wannan zauren. A dama ta a hagu kuma su kallon akwatunan talabijin a kusa da ni akwai Alhaji Yakuba Ɗanmaraɗi, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yan kasuwa masu shigar ko fitar da kayayyaki ta Siyan. Ana zama da wannan lokaci. Mun gode da kasance da mu a cikin wannan zauren. Sannan kusa da shi akwai ɗaya daga cikin 'yan fafutuka na ƙungiyoyin fararen hula a wannan ƙasar ta da Anda Garba Musa na haɗin gwiwar ƙungiyoyin fararen hula na MCTR. Barka Anda.
Barka, barka gare. Merci, merci beaucoup, merci bien.
Haguna a dama kuna su kallon akwatunan talabijin a kusa da ni akwai Almustapha Mato, na ɗaya daga cikin wato waɗanda ke kula da kamfanoni da kuma masana'antu na nan birnin Yamai, tare da wakilin su ne a cikin wannan shirin. Almustapha, barka da lokaci.
Barka ka dai, Zakari.
Muna dakon kila isowar wakili daga ma'aikatar ministan kasuwanci, idan lokaci ya yi shi za a gan shi a cikin wannan shirin. Alhaji, bari fara da kai. Kuna ɗaya daga cikin waɗanda kuka sha nuna buƙatar ganin cewa wato an ƙarfafa kamfanoni da masana'antu na cikin gida maimakon komai a ce a bar mu baƙi su ne ke gudanar da abubuwan. Ya kuke fassara ko kuke kallon wannan yunkurin da hukumomi suka yi na ganin cewa sun ƙarfafa kamfanoni da masana'antu na cikin gida, saboda a ce komai gida ne ba ko a ce komai sai a shigo da shi waje daga waje, ko kuma a ce 'yan ƙasashen waje ne ke tafiyar da harkokin kasuwanci da masana'antu a wannan ƙasar?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Donc, godiya ta tabbata ga maɗaukakin sarki, kuma muna gode muku, Canal 3, da kuke ba mu dama a kowane lokaci al'amari na ƙasa in ya samu, da kuke gayyato mu, mu ba da namu fahimta misali, mu ba da namu shawarwari. Tunda ina ganin matsayin shawarwari ne abin da muke ba. Lallai haƙiƙa gaskiya ne. Mu muna daga cikin 'yan kasuwa wanda muke wuta waje mu siyo kayayyaki, mu kawo mu amfanar da ƙasashen da jama'a mu ta cikin ƙasar Nijar. To sai muka gani ƙasa ba ta arziki da haka ɗin. Kayayyakin da muke zuwa muna siyowa a wata ƙasa, wato muna arzitar da wancan ƙasar ce, muna sa mutanen wancan ƙasar aiki, kamar muna ba su aiki, saboda kuɗaɗen da muke kaiwa da waɗannan kuɗaɗen da ake biyan 'yan ƙasar waccan ƙasar, wato suna aiki, mu kuma muna zuwa muna ɗauko aikin da suka yi mu kawo nan mu yi amfani da shi. To kaga in ana haka ba za a ci gaba ba. In ana haka mu kenan kullum ƙasar mu sai dai mu zauna haka nan, samari mu ba su da aiki. Don ko mun ga daɗi da gano haka, sai muka ba da shawara, muka ba da shawarwari, muka ce mu masu siyo kayayyakin da ƙasashen waje, to muna son ya zamanto na ɗaya, ya zamanto mu ne misali za mu, kamar abubuwan da muke amfani da su, don mu ne za mu yi su da kanmu. In na kerawa ne mu za mu kera su, in na nomawa ne mu za mu noma su. Ka gane ko? In wani abu ne na sana'a hannu mu za mu yi shi. Don mu za mu sarrafa shi da kanmu. Ya zamanto an yi kamar da Bahaushe ke cewa, sissika ɗaka, shi ɗaka. Da duk abin ya tsaya a nan. Saboda dai muna da bukatu da yawa. Yau sai muka gani abin har ya ma kai ga, yana ma son kai ga lalacewa, da lalacewar al'umma. Ka gane ko? Da lalacewar tattalin arzikin ƙasa. Ka gane? Saboda ka diba ka gani ko ɗan aron majinan da ake kawo daga wurin. Ka diba sai an kai shi ƙauye inda babu kuɗi, inda kuɗi sai an sai da wata kaza ko wani kwai ko wani dami, sa'an nan ake samun kuɗi. Wannan mutanen sai an amshi kuɗin su dala 5 5, dala 10 10, dala 20 20, mu zo mu tara ma 'yan kasuwa su zo su kai su ƙasashen waje, su je su kwaso mana aron maji. Banna wai Ba ina tare da misali cewa irin aibin da ke tare da aron bashi ba, a'a, in muka dibe shi ta fuskar arzikin ƙasa kaɗai. A gane? To don vraiment ina ganin shugabanni sun gane cewa wallahi muna son abin nan yayi, sai mun tsaya mun yi shi kanmu. Kaga mu biya bukatun kanmu, kuɗaɗen mu su tsaya gida, abubuwan mu su yi mana sauƙi. Amma in muka je gaba, akwai wasu dalilai, akwai hanyoyin da za a bi saboda in ana son waɗannan abubuwan su tabbata, sai an haɗa gwiwa ne, ka gane ko? Sai kowa ya kawo da nashi ƙoƙari. Ku kafafen watsa labaru sai kun dage kuma, ko da ba a samun talla bisa ga irin waɗannan abubuwa, tunda mun san kuna amfani ne da talla saboda kuma ku riƙe kanku, to kuma sai kun kawo naku ƙoƙari da yawan faɗa ma mutane, da yawan faɗakar da mutane, da ba mutane dama masana, ka gane ko? Don ko waɗanda suke da sanayya bisa ga irin waɗannan fannoni zo su sanar da jama'a, don saboda jama'a ta samu kamar a karantar da ita, a faɗakar da ita. 'Yan kasuwa mu da kanmu sai mun tsaya cewa wallahi ba sai an je siye da sayarwa kaɗai yake sa arziki ba. A'a, ana samun arziki ta ƙera abu ko ta noma abu, ka gane ko? Kuma da sarrafa shi ana iya samun kuɗi da haka. Gwamnati ita kuma ta san ita ba 'yar kasuwa ba ce, ba sai ta ce wai in ruwa ka siyo, in takalmi ka siyo, in mi ka siyo, sai ta ɗauki kuɗi da yawa a kanka, da waɗannan kuɗin da za ta je ta yi wasu aikace-aikace. Yau Ubangiji Allah ya ba mu wasu hanyoyi na kuɗi, shi ne na ma'adanin da muke da. Kaga da irin zaluncin da Turawa suke mana, yau Allah Ubangiji ya maido abu a hannun mu. Sai mun tsaya mun yi nazari, mun sarrafa abin nan saboda ya taimaka ma irin wanga abubuwan, irin wanga politik ɗin na mu noma abin da kanmu, ka gane ko? Mu kera abin da kanmu, ko mu sarrafa abin da kanmu, kuma mu yi amfani da shi da kanmu tukuna kafin mu ce mu hidda shi waje. Tunda kamata ya ma mu fadda kanmu, mu biya bukatun kanmu tukunna, sa'an nan a ce mu hidda abubuwan waje. Ka gani, in kana son misali ina iya kawo maka misali. Misali yanzu, kamar misali, ka diba ga wannan kujerun da muke zaune. Mene da me aka yi su? Ƙarshen ta an yi musu ado ne da leda. Wannan leda ana siyo ta ne daga ƙasashen waje aka kawo ta. Ka gane? Muna da fata. Yanzu ka diba kowace shekara, mu kadarta ma layya nan garin Yamai kadai ana yanka bisa da ta kai miliyan 1. Ni na tabbata. Ko yake. Ka diba nawa ake sayar da fatar wanda ma aka sayar da banda wanda aka ba da kyauta. Dala 40, dala 60, in yayi yawa dala 100. Wallahi summa tallahi, in muka tsaya muka dage, muka gwadanta ma ma'aikatan fatan nan, mu ƙara musu ilimi, mu kawo kayan aiki wanda zai taimaka musu, wanda ya zama to ba da hannu kaɗai za su yi ba. Muna irin semi mécanisé, kamar rabi da hannu, rabi da injina. Ka gane? Saboda abin ƙasar da abin na ɗaya yayi kyau, saboda an kai fatan nan kar ta yi wari. Ka gane? Kuma ta yi kyau, kuma ta yi haske. Kaga kuɗin mu sai mu kujerun mu waɗanda za su yi kyau, su yi ƙarko. Ka gane ko? Kuma da 'yan kuɗi kaɗan, kuma kuɗin za su zauna a nan. Tunda aikin wa zai yi? Da mu da yaran mu, mu ne za mu yi aiki. Kaga kenan, kamar yadda muke can farko, an yi shika ɗaka, an yi shiƙa ɗaka. Wannan ɗaya daga cikin misali ne. Kuma wannan misalan akwai da yawa.
Insha Allah, zan sake dawowa. Bari in dawo gare ka Almustafa. Kuna ɗaya daga cikin waɗanda ke gudanar da sana'o'i da kuma kamfanoni, musamman abin da shafi dukkan wani ruwa da ake sha na kwalba da shi da makamantansu, da kuma nau'in sabulu waɗanda a nan gida kamar an fara samun waɗannan kamfanoni da ke yin irin waɗannan kayayyakin. Ban sani ba da yake yanzu hukumomi sun yunƙuri na ganin cewa sun ƙarfafa kamfanoni na cikin gida. A naku ɓangaren, shin wannan yunƙurin ya fara kawo gare ku, kuma akwai wani ƙalubale da kuke cin karo da shi na ganin cewa kamfanonin naku sun kai labari?
To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah wanda shi yake da kowa, shi yake da komai. Sannan kuma jinjina ta musamman zuwa ga groupe de presse na Canal 3, musamman wannan émission na muhawara wanda tubarkalla yana kawo haske sosai a ci gaban tahiyar rayuwa da ma kuma ci gaban al'umma gabaki ɗaya. Sannan kuma, Zakari, kamar yadda babana ya yi matashiya, duk ƙasar da take son ta ci gaba ko kuma ta kai wani mizani na ci gaba, ka tabbata da cewa ban iya cewa kashi 80, amma kusan kashi 50 da wani abu akwai walwala da kuma jin daɗi na kamfanin da ke cikin ƙasar. Zan dawo ɓangaren da na sani, ko kuma in ce ɓangaren kamar yadda ka yi magana ɗazu, wannan kamfanoni Zan iya cewa kamfanoni ne wanda suke na farko dai a nan cikin ƙasa tamu, kamar kamfanin da suke buga ji, ma'ana cewa da wasan gazos da kuma wanda yake ba mai gas ba. Zan ɗan ƙara akan magana baba dan in dawo in tafi ga baki ɗaya. A yanzu alhamdulillah a ran maji da baba yake magana, ban iya ganin sunan kamfani, amma akwai kamfani wanda suna buga aron maji a nan jamhuriyar Nijar. To idan muka diba ga baki ɗaya duka tafiya da walwalar wa'annan kamfanoni, ba kowa ba ne illa gwamnati. Yanda baba ya gani, na ji daɗi sosai. Saboda ne saboda yau idan muka diba ita gwamnati idan ta shiga sosai 100% kan rayuwar kamfanonin nan, to sai in gaya maka cewa mu ne za mu dinga kerawa ma da kanmu. Nawa ake hiddawa ake kawo abubuwan da munan ƙasar ma wa'ansu ɗin ma ana yin su. Me yasa nace muku wa'ansu ana yin su? In ka diba kamar misalin da ya ba da na ɓangaren aron maji ko kuma ɓangaren ji da sauransu, a nan jamhuriyar Nijar akwai kamfanoni zan iya cewa sama da kusan 10 wani abu wanda suke sarrafa wannan ji ko kuma ruwa irin wannan ma ga su haka na roba gabaki ɗaya. To babban matsalar da muke fuskanta shine idan muka diba a wannan lokaci da muke ciki, akwai danginmu makwabta. Idan na ce makwabta, kamar misalin Najeriya, yau babu abin da ke daddage wa'annan kamfanoni zan iya ce maka kamar wa'annan bayin Allah. Saboda ne saboda misali zan ɗauko maka ɓangaren lemu ko kuma ruwa. Yau inda naira ta kai ita da sefa, in ka canza sefa jikka guda misali, za a baka kusan naira 2,700 ko da 800 haka. To wa'annan bayan Allah da kake gani a yanzu ba wai 'yan Nijar ɗin ba ne a ake ɗauka suna zuwa su sawo su kawo, a'a.
Kamar yadda ake yi da.
Yawa, to wa'annan bayan Allah makwabtanmu su ke ɗaukowa. In suka ɗauko za su ketaro a jamhuriyar Nijar. In suka zo jamhuriyar Nijar, kasuwoyin da munan kamfanoni muke sarrafawa muke kerawa ko kuma wanda muke siyar ma kamar irin grossiste grossiste, su za su je su iske su, in a nan birnin Yamai ne, in a Tera ne, in a Ballayara ne, in a duka dai kasuwoyi tun daga nan na gaya maka, tun daga farkon Nijar har ƙarshen ta.
Duk kasuwannin da muke zuwa.
To yanzu ya kai yanda misali in zaka so abu naira 40 a can Najeriya, in ka kawo a nan kar ka ɗora ko dala, sai dashi a dala 40. Dala 40 ɗin nan mai data a naira ka gani. Kenan su kaga babu ruwansu. Na farko babu faɗuwa, tunda na farko ka gani ba su biyan tax.
Kenan ba faɗuwa wajen su.
Tout à fait.
Wannan ka rubuta ka aji. Na biyu, wa'ansu ban cewa duka, fraud ne suke shigowa. Muna gamuwa da motocinsu a cikin dajizzuka da muke zuwa mu je mu kai talla. Da kamfani bai kai yayi talla ba. Kamfani kira ne ake. Zan ba da misali ire-iren su babana Alhaji da wanda yake kusa da ni, a ce wannan shine depositor wanda yake kula da doso, sai dai ya kira ya ce yana son commande ji a sa mai 2,000, 3,000, 4,000. Amma yanzu ta kai mu da kanmu ne muke ɗauka muna zuwa muna saida mutane ko da kaɗan kaɗan ne dan dai a samu a rayu. Na farko idan ka diba mutane suka ƙetaro, na ce maka ba su biyan tax, suna shigowa wa'ansu, ban ce duka ba, fraud. Na biyu, ba su da wani wuri wanda suke ɗauka haya ko kuma suke biyan yanfo ko wani abu. Na uku ko na huɗu kuma ba su da wani ma'aikaci, ya su ya su ne, ba su da wurin kwana. Akwai wanda wallahi ƙarƙashin mota ko kuma tasha suke kwana, gobe su je garin gaba. Dukkan su wani maganganu da kaga ina yi abu ne wanda mun yi bincike mun san da shi. Sannan kuma yanayin su zo daidai da farashin da ya kamata mu mu ba da su su ba da don kowa ya samu rabon shi. To su kuma sai su rage ƙwarai. Saboda me? Saboda ba su da asara. In sun samu sefakin nan sukan canza ta a me? Sukan canza ta a naira, kuma sai su aika.
A naira.
Wannan abin shine na gaya maka yanzu babban matsaloli na wannan kamfanoni namu, musamman ɓangaren buga ruwa da kuma ɓangaren buga ji da ɓangaren sabuni da omo da sauransu. Can baya an dinga samun irin wannan matsaloli, amma naira ko ta yi haka da wurwuri take dawowa. To wannan gamin naira ce ta makale, ta makale ne ƙwarai, wanda ya kai zan iya ce maka abin da Bahaushe yake cewa wai kamar biri yayi zuwa, to gashin jikin shi ne ya hana a gane. Don haka fi sabilillahi zan ƙara maimaitawa ko gwamnati sai ta shiga, sai ta kuma ƙara shiga akan rayuwar wannan kamfanoni.
Kun da kun da da aje sai da yake muna lokaci da yawa.
Saboda to bari ida sauka kaɗan, bari ida sauka kaɗan, to bari ida sauka kaɗan. Wannan magana da nake maka sai da muka ɗauke ta. Na farko shugabanninmu sun je Chambre de Commerce an yi réunion. Na biyu sun je ministère na finance, wanda a lokacin Ni ban je ba, amma masu gidaje na sun je, sun ma iske 'yan kamfanin siminti su ma sun zo, duk irin kukan mu guda.
Matsalar ɗaya ce.
Yawwa, an shiga a ran nan akwai wakili, tana yiwuwa suna ji na ko suna kallo na, na prime minister yana zaune, da aka mishi labarin abin da kamfanonin nan ke ciki, sai da ya ɗauki mushuwar ya duka haka, ya ɗan gyare-gyare haka, tsananin abin ya taɓa zuciyar shi. Saboda mi? Saboda mun mishi explique, muna son aikin nan namu, muna son wa'annan kamfani namu, amma in kasuwa ta faɗi, ina kamfani zai yi aiki? Kamfani ba zai yi aiki ba. A cikin kamfanonin nan namu, Zakari, zan yi magana ta ƙarshe, wallahi akwai maza, akwai mata, akwai wanda mijin ya rasu ya bar mata yara, a nan ne take aiki, takan ci da iyalinta, kuma Allah ya karfa mata asiri. Yawa, in mun dawo abin
Lalle akwai jan aiki a gaba. An da kaji a matsayin ku na 'yan fafutukar kare haƙƙin ɗan adam, kun ji wato matakan da su hukumomi suke son su ɗauka na ganin cewa an ƙarfafa kamfanoni da masana'antu na cikin gida, amma kuma akwai ƙalubale da kuma kurakurai da ke cikin wannan tafiyar kamar yadda su waɗanda ke cikin wannan al'amari yake. Ba sani wace fassara kake wa musamman da bayanin da Almustapha ya yi na waɗanda ke shigowa da kayayyakin su daga ƙasashen maƙwabta su zo su saida, wanda a da suke zuwa su ɗauko, su 'yan kasuwanni ne suke zuwa su ɗauko su zo su saida, amma su 'yan kasuwa suke shigowa da kaya.
To, alhamdulillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina ƙara isar da sahihiyar godiya ta zuwa gare ku, Malam Zakari, saboda kowane lokaci kuna ɗauko maudu'i mai so samu 'yan ƙasa wurin shiki. Wannan maudu'i mai muhimmanci ne. Muna fata kuma insha Allah rabbi mu ba da gudunmuwa ta gari bisa gare shi. Lalle na shi duka abin da abokan muhawara sun kawo. Sai in ce maka duk cikin tahiya wadda aka faɗi kullum ta ana son a ƙwato incin ƙasa, to wanga shi na ɗaya daga cikin babban inci wanda ya kamata a ƙwato. Ni sai in ce maka mallashin na farko. Ni a shi na farko, kowa ya sani babu ƙasar da za ta ci gaba in dai har ya zamanto ƙasar nan ba a yin wasu abubuwa wanda ya kamata a safara su a sai shi su wuri. Babu ƙasar da za ci gaba in har ya zamanto ba ta da husa'a ta buɗe kamfanuka har ta sa 'yan ƙasa aiki. Ma je pense bien que wanga lokacin majalisar sojoji ya kamata a ce an mai da ƙanyi ƙwarai na ganin cewar an dabuwar kamfanuka waɗanda akwai yanzu a ƙara musu ƙarfin gwiwa. Sannan a ba da dama duk waɗanda adda niyya a hissan musu duk wasu dokoki nan kamar da na cizo ce da sai mu ce sai mun taɓa 'yan kasuwa ko masu kamfani za mu samu wani abu. To yanzu alhamdulillah Allah ta'ala ya samu ma'adanan ƙasar nan namu ga yanzu da Allah ya taimake mu sun dawo gare mu, muna iya mu yi abubuwa daidai gwargwado na ganin cewar an daɗaɗa ma ɗan talakan ƙasa gare ba tare da an taɓa ɗan kasuwa ba, tunda ɗan ƙasa da shi ma tunda suna ba da gudun musu. Moi je pense bien que in ka lura cikin September na ga kahin in komo garan gadi na ga ziyara wadda minista na kasuwanci ya kai China. Na ga kuma kamfani, na karanta journal, kamfani da yawa ya tahi gano. Ya gano kamfanuka dan na ga shi tare da manyan manyan masu kamfanin da hanna DG na Ridi Niger akwai. Na shi magana shi da duka ciki. Don kashe fansu biyanki muna son ya zamanto wannan tahiya da an kai da wannan shawarwari da ƙuduri waɗanda an ka ɗauka na ganin cewar an yi partenariat tsakanin ƙasar mu da ƙasar China, ya zamanto partenariat ce ta a ƙara ba mu dama masu kamfanin Nijar su kawo sabon aiki, sabon kaya na gari, wurin a taimaka musu, a tallafa musu domin ganin cewar duk abin da an ka yi wani wuri ya zamanto nan muna iya shi da sauƙi. In ha da tsare za a taya ɗauko abin nan China, to partenariat nan ta kawo sauƙi, sannan gwamnati ta kawo sauƙi da kyau yadda ya kamata a ɗauko waɗannan kaya a zakan nan a taimaka ma 'yan ƙasar da annan waɗanda ada wannan niyya su aza kamfanuka su ko su ƙara bunƙasa su, su ƙara haɓaka su domin ganin cewar dinda gwagwaro mai isa kanmu. Saboda ƙwato incin kai akwai abubuwa da yawa kamar da cewa kwanaki sashe sashe babu bai wanda kamata a bi, wanga hina ciki, wanga babbana ma kina sai in ce shi sibilillahi gwamnati ni ba wai roƙonta na kai ba, ƙara kira na kai in faɗa mata da duk wani yara ta gare ta shigo cikin wata taya. Na yi imani da suna yi.
Tun da daidai gwargwado zakkuwa wannan son ga sabin hukumomi, musamman wanga sabon minista, mun ga akwai canji canji cikin tahiya. Muna kyautu zaton insha Allahu rabbi in ha ya zamanto an samu haɗin kan 'yan kasuwa, an samu haɗin kan masu kamfanuka, an ƙara samun haɗin kan masu hannu shuni wanda aka taya ziyara su, muna tsammanin za a gama ƙarhi da ƙarhi duk waɗanda matsaloli waɗanda sun ka haddabi waɗanda masu kamfanukanmu da 'yan kasuwanmu, ya zo an samu maslaha domin ganin cewar mun taimaka ma kanmu da kanunmu da kanunmu. Kuma ban da shi, ni ne so in so samu na, tun da kasan ita gwamnati shi duk abin da aka yi cikin taya sai an kula, an diba, an beta, an dibi doka. Ya diba, a diba a gani, a ba su dabar mutane damar su buɗe kamfanuka. Sannan har yanzu mun ga cikin dokoki in an ce za ka buɗe kamfani kaza, tun zaga na ga an buɗe akwai kamfanin tabarma, akwai kamfanin buta, akwai wanga na ƙarfawa, wanga na gine-gine gine-gine, na ga hada na gasa wanga na abun ga. Ma je pense bien que in son samu na akwai dokoki, akwai kuma abubuwan da dokokin son gindaya na ganin cewar in ka buɗe kamfani cikin ƙasa, dabar mu gwamnati mun tattara mutane fasilin tashi kin sauka musu. Na biyu, su ko masu kamfanukan nan, irin abun da dokoki sun gindaya su a ce kamar za ka ɗauki mutum 100 ko mutum 200 aiki, ya zama to kuma kun cika wannan umarni, tunda ta gaba ɗaya na ra'ayinta. Dole ku ku buɗe kamfanuka, ku taimaka ma ƙasa, sannan kuma har yanzu a taimaka ma 'yan ƙasa, tunda yawan yara ta gwamnati ta ɗauki 'yan ƙasa aiki ba sun ƙare karatu. Kenan je fasa yanki akwai dokoki wanda sun ka gindaya ɗan kamfani kasa cikin ƙasa ya kamata a ce ya ɗauki misali mutum 20, 30, 40, 50, 100 cikin kamfanin shi, domin a rage ma gwamnati wannan wahala ta aiki. Tunda in ka ɗauko 'yan ƙasa, surtout matasa, ya cancanta shi ma ya yara ta ga gwamnati ya zama to ba su aiki, saboda kaga in ka ɗauko wanga lokaci da mutane rashin tsaro, in har matashin cikin ƙasa bai aiki akwai matsala, shi na iya ba da gudun shi inda ba a so. Kenan mu muna fata a ce gwamnati ta yi ƙoƙari ta ɗauki matakin ne masu ƙarfi, a saurari mutanen ga, a ɗauki matakin ne ba wai daga gaugawa na ganin cewar varman an sauƙa musu a samu kamfanukan gana mu da annan waɗanda sun kai buɗa su ƙara buɗe su yadda kamata, waɗanda ba su buɗe ba a ba su damar su buɗe, kuma sannan a ba da tallahi na musamman na ganin cewar ka yan son samu na maka in akwai wuri da ya zo nan da kyauta, in har ka cika kilita baka shi kyauta mana ta ka buɗe. In har a ce akwai injin wanda za a ɗauko da wata ƙasa, in har an ga ya kamata in ka tauye shi kyauta nan ba tare ka biyo don ka ɓata kuɗi ba, a yi shi mana. Tun da bismillah kamar da nace na bai zan dole ba yanzu mu ce zai mu sai mun ba kalmar wahala, mu yi abin da mu tallafa ma juna domin ƙasar mu ta samu ta hau, ta ɗaga kuma yadda ya kamata da mu samu mai kwato incin nan da muka kurari.
Na gode, na gode. Mun sake dawo.
Allah ya kawo mana.
Na gode Ada.
Amin, amin.
Alhaji, na kai ɗan rubuce-rubuce, sannan kuma kaga Almustapha ya ɗauko wata magana wadda nake ganin kamar tana da muhimmanci na wato akwai waɗansu 'yan kasuwa da ke bi ta ɓarauniyar hanya don shigo da kayayyakinsu, alhali kuma gwamnatin ba ta cin wani amfani daga gare su kayayyakin da suke shigowa da shi har su shiga shi cikin kasuwanni. Wannan kuma wani alama ne neman kashe kamfanoni cikin gida waɗanda suke gudanar da suke buga waɗannan kayayyakin da suke shigowa da shi.
Alhamdulillah, wato wannan shawara ai kaji bayanin da ya ba da, inda ka saurare shi ƙwarai.
Na'am.
Ya ce da mu muke wannan aikin kuma daga cikinmu ake samu waɗanda suke wannan sarande.
Na'am.
Amma yau su da kansu masu kayan su ke zuwa suna wannan aiki da kansu. Kenan ka gani ko da akwai 'yan ƙasa da ke yi ba su da yawa da ke yin wannan mugu ɗanyen aikin da ya ci.
Na'am, na'am, na'am.
Ka gani? Don ni a gani na wato abubuwa aikin mu ɗauke shi cewa aiki ne. Mu ɗauke shi cewa kai ba a ma fara shi yanzu za a fara. Sai a bi matakan da ya kamata a bi har saboda abin ya yiwu, saboda abin ya yi amfani, saboda 'yan ƙasa su ci amfanin abu, saboda gwamnati ta ƙaru da abu. Ka gane ko? Sai an biya ta abubuwan nan da na ce aikin ku ku communicator sai kun ba da dama. Ka gane ko? Da irin waɗannan mahawarin da kuke yi da kowane harshe, da Hausa, da Zabarmanci, da Buzanci in ta kama, da Hullanci, da duka in ta kama, da Horanshi. Ka gane ko? A faɗakar da mutane. Yau in ka ɗauki ɗan Najeriya sai ka dubi ka ga ɗan Najeriya ya ɗan Nijar wayewa. Saboda me? Saboda shi yana samun labaru waɗanda ɗan Nijar bai samun irinsu. Saboda shi yake da wayewa ba don wani abu ba. Ka gane? Za ka ɗauki wancan ma wanda bai karatu ba, wanga ma wanda bai karatu ba, amma in yana magana sai ka je na daidaita da constitution, shati na kaza, waye na kaza, amma mu kaga babu shi a wurin mu. Dama dama muna ganin Allah musu albarka, su Jibril Abarshi suna shigowa suna ɗanyi, mu bai isa ba.
In ana karantar da jama'a sai an ba da ƙoƙari, ka gane ko? To sai an yi wannan communication kenan. Wannan shine na ɗaya. Na biyu, in za a yi abu kamar yanzu bisa ga fannin su, to kamata ya kira su a sa su a ciki, a bar yin abun ba su ciki.
Tout à fait.
Su ne suka san daɗin abu, su suka san wuyar shi, kuma su suka san inda za a bi a samu sauƙin abu. Ya kamata gwamnati ta yarda da cewa mu ɗiyanta ne kuma mun girma, ka gane ko? Duk wanda yake da ƙoƙarin ya zo ya kafa kamfani a cikin ƙasa, ya kamata a ɗauke shi, shi ma yana daga cikin ɗiyan kaya amma mayya, ka gane ko?
Bane kawo gudunmuwa.
Duk ya kamata ko ta hanyar ƙungiyarsu ko ta hanyar ɗaiɗaikunsu a riƙa kiransu, kai, ni ne a matsalar ku. In chambre de commerce ba sai wannan aiki ba, da ita ya kamata a ce ta yi wannan aiki. To ya kamata ministère de commerce su amshe chambre de commerce wannan aiki, su zaki kiran mutane, kai, wai menene muna son ku gaya mana, menene a matsalar ku, kuma kaka za a yi a ciwo kan matsalar ku. Wallahi in an kasa su a ciki ana samu ana ciwo kan abu, saboda labarin da suke da kai baka da ni badda, minister bai da, president bai da, wani duk bai da, su suke da abun su, su suke shan wahalar su, ka gane ko?
Ana samun mahita.
To don dole sai an sa su a ciki, kuma sai gwamnati ta yarda cewa ba gwamnati ba, wato yan bariki, ka gane ko, kadir ɗinmu sai sun yarda da cewa muna cikin wani yanayi ne da tahiya ta sake. Kasan zancen ƙasar nan fa mu ne muke yin shi, ba muka yarda da shi. Akwai da yawa da suke cin wani shi wanda ba su yarda da shi ba. Saboda na ce ba su yarda da shi ba, saboda ba su canza yanayin tahiyarsu. Shi ko in ana son abin ya tafi, wallahi sai an canza ɗabi'u.
Har yanzu ɗabi'unsu ba sauya ba.
In ana son abin ya tafi, sai kamar yadda Bahaushe ke cewa, an ce ana bikin a gidansu, to yana so ya gani a ƙasa.
Ya ce a
Ne a ƙasa ya zan ƙasusuwa, ba sai an ba shi nama su ya ga kashi da ya kama ya ta gurgura, ka gane ko? To haka talaka ke so, ka gane ko? Ya kamata abin nan ya tabbata. In ana son ya tabbata ko, wallahi sai an yi da gaske. In ana son ya yi da gaske, wallahi sai ma'aikata mun yarda Niger jigo, wallahi sun yarda abubuwan da ake yi, kuma sun ba da hanzari, kuma suna bakin ƙoƙarin su. To amma fa daga saman nan, wallahi ina ganin ana samun matsala.
sai an yi gyara.
To ya kamata a jawo hankalin mutane, a jawo su da lalama, a jawo su da karantarwa, a jawo su da kwatantawa. In sun kiya, a hukunta su. In ya kamata a hidda mutum ne, in ya kamata a maida mutum baya ne, ya kamata a yi haka. Saboda ƙasa bai kamata a ce mutum 10 ko mutum 20 sun tauye ƙasa ba.
Gaskiya.
In diba cikin ministar kenan, duk ba za su wuce mutum 10 ba wanda za su kama abubuwa su riƙe, wanda kullum suna son a yi abubuwa irin na da. To ya kamata duk abin da za mu yi, mu bar irin na da, sabo ne muke so mu kirkira. Abin nan da shugaban ƙasar mu Faransa ta azabu gare shi, ya kamata mu warware shi, mu yi namu. Namun kaka za mu yi, mu yi shi, muna yin shi ne da abin da muke gani sauran duniya inda muke zuwa muna gani suna suke yi. Haka ya kamata mu yi, sa'an nan ne abin zai tafiya. Yanzu misali, in muka ce muna son mu mai da kwai ya zama dala 10, me ya kamata a yi? Sai fa abubuwa da yawa sun shigo. Damar amfanin abu na ɗaya, kaga mai cin kwai zai zamanto ya ƙara lafiyar jikin shi. Mai cin kwai don ko yana zai ji ɗanɗano, wato zai hidda marmari, ka gane ko? Don ko wanda zai ci kwai kaga zai kashe yunwa. Kaga daga cikin kwai ana samun wannan abu uku. To in ana so ya zama dala 10, ya kamata a yi? Shi kwai kaza take yin shi. Kaza in za ta kwai sai ta ci abinci, ka gani? Dabar sai ka mata, ka tanada mata inda za ta zauna, ka sa mata wuta, ka sa mata ruwa don tana shan ruwa. Saboda ni ya zama da kaza zakara 6,000, 5,000, wallahi su matallahi kullum suna sha mini 200 litre do. Tano ɗaya ko tano biyu ne na mace suke sha na ruwa, ruwa ba abinci ba. Duk sa ya in an kace tanon nan na ruwa ka iya yau, amma in za a maido kuɗin shi su zama kaɗan, ka gani zai taimaka. Saboda kuɗin, saboda a cimma wancan burin da aka ɗauka na cewa kwai ya zama dala.
Da ake so a cimma.
Kaga kazan nan sai ta ci abinci, tana cin masara, tana cin abubuwa da yawa, tana cin dusa. Don waɗannan abubuwan ya za a yi? Sai an samu suma wanda za su noma su, ka gane ko? Su ma su noma su yadda abun kuɗin noman nasu ba zai yi yawa ƙware ba, saboda su samu su saida ma mai kaza da ɗan kuɗi da ɗan rangwame, saboda kwai ya zama dala 10. Ka gane ko? Shi ma mai noman kaga sai ya samu taki, sai ya samu abun kayan ban ruwa, sai ya samu magani wanda zai yi shi. Wato abubuwa ne shan ake ce musu. In za a yi abu guda, in dai za a zamana a yi nazari saboda Allah ne, sai ka iska wajen abu 10 zai hita daga gare shi. To ya kamata gwamnati ta san da haka.
Ka gane? Ya kamata gwamnati ta kirawo mu, wai muna son ɗan Nijar ya ji daɗin kwai a ci shi a dala 10, ya za a yi? Inda baki aka ce an yi décréter, ministan ta ce na mai da kwai dala 10, saboda in ka je mai yiwuwa kafin kaza ta yi maka.
A baki ne, a baki ne kawai. Gaskiya.
To don kamfanoni, in muna son mu ci gaba, dole sai an yi kamfani. In ana son a yi kamfani, dole sai gwamnati ta yarda ita da kanta ta canza ta iya. Waɗannan kadir kadir ke in musu gane ba, in musu fahimta ba, to sai an fahimtar da su. In ba a fahimtar da su ba, sai an ladabtar da su. Saboda wani ai ba bai fahimta ba ne, akwai abin da yake samu ƙarƙashin wannan abu. To wannan abu dole sai ya rage ko kuma ma sai ya ɓace. Sai sun yarda da haka. In ana so gaba ɗaya jama'a ta ji daɗin abu.
A sa ƙasa gaba.
Ka gane ko?
Na'am. Mun sake dawowa, bari na gare ka Almusa ba. Almusa, bisa kan wannan matsalolin da ka ɗan ɗago ɗazu na waɗansu gwamnati, musamman dai Najeriya ita ce kwari ɗan nuna ma yatsa da cewa 'yan kasuwa da ku kuna yin su a nan ciki. Ka zo suna saida su ne da sefa su wani su kalle da cikin abu.
To Zakar, zan da ɗan komawa baya kaɗan.
Na'am.
Na farko, kamar yadda na kwatanta maka ɗazu, naira ce ta kai wani wurin da in sun sayo shi, misali zan ƙara maimaitawa, kamar naira 20 a Najeriya, shi a nan Nijar suna isa saida shi ma a dala 20 kasu ɗora. Suna ina ɓacewa suka yi.
Suka kawo ka.
To yanzu wannan gama ne na gaya maka ta makale ne ƙwarai ƙwarai, wanda suna cin karansu ba babbaka, wanda ya kai sun sa kamfanonin mu tubarkalla wa'ansu din ma ana dai yi ne don ka a tsaya fi sabilillah. Saboda kamfani na da wani abu, shi babana da sun yi sana haka. Akwai shi firkin da in kamfani bai kai ba, in ya hidda salar, ya hidda hakkin gwamnati, ya hidda kuɗin wuta, ya hidda kuɗin ruwa, ya hidda kuɗin wani ankade ka, ya hidda kuɗin amortissement na mashin mashin, saboda yau da gobe aiki suke, ya hidda dan mashin ba duka ba ke aiki da wanga abu. Akwai wanda duk yawanci yau in suka yi aiki, gobe sai an dan masa entretien. In ya hidda kuɗin wani abubuwa, to zaka gani cewa in bai kai wannan shifar da farkin da yake yi ba, zaka tabbata da cewa in ya rule kwana ɗaya, biyu, na uku, cikin asara zaya. Kenan tunda Allah ya ba mu annan hukumomi wanda su sun ɗauki alwashin cewa duk inda Nijar ta lankwashe ko ta bokale ko aka cin amanarta ko kuma ake wawusu, za su kawo gyara. Shi sa nake ƙara kira da babban murya, wannan kote na masu kamfanoni, ban ce ma mu kaɗai ba, su suna jina. Wannan kote na masu kamfanoni yana buƙata ba wai a mayar da resan shi ba ne, a'a, za a sawa a cikin ruwa ne a ƙara omo da sabulu a wanke tas. Saboda ni saboda dukka yanda dattijan nan ya gai da kuma yanda wannan dan uwa nawa ya gai, duka kamfanonin nan na farko yan Nijar ne ke aiki a ciki. Na farko suna samun salarin su iya gwargwado. To yau kamfanin nan in bai samun irin wannan kasuwa iya gwargwado da yake yi, wa'annan wanda ba su kai suka kawo ba za su iya rushe fiye da mutane da yawa ga baki ɗaya. Sannan kuma na tabbata da cewa tunda ita wannan gwamnati tamu masu niyyar ne kuma sun fara, tunda yanzu misali ran nan ka gani, mun gani da tele sa da ministan kasuwanci ya kai ziyara wannan kamfani na buga butoci da robobi da me. To in ka duba, ai makwabtan mu na bugawa Najeriya ko? To in ba a ɗauki mataki ba, misali in za a sai da buta kamar dala 1 a Nijar, in su za su ɗauko daga can a naira 1 su kawo nan sai da dala 1, ka tabbata da cewa sun ci riba. Sannan kuma Zakari, ka yi magana kamar ko tsada da sauransu, yanayin kamfanoninmu na Nijar da Najeriya ba guda ba ne.
Na'am.
Yanayin yadda muke yi oda kaya da mu da su wanda muke production ba guda ba ne. Sarta akwai wani abu wanda na harkar kasuwanci na Najeriya da sauransu, amma zan ɗan ɗora ka ko kuma ɗan ɗora ku kaɗan bisa misali. Idan za su yi oda, misali kamar produit wanda ake buga shi ta banki, ana iya abi kamar kashi 30 Kamar 30% haka. In 100% ne. Amma su nan akwai ta hanyar da suke bi su aika wannan kuɗi. To kaga wacce hanyar da za su bi su aika wannan kuɗi, kamar abin da ake kira black market wurin harkar canji. Wa'ansu kuma suna da mutanen su dama a can, misali in China ne, kawai mutumin ba sai ka mai transfer ba, daga can ne zaka mishi waya ka ce kaza da kaza zai so. To wannan alawusoshin da za su bi ta banki da sauransu ga baki ɗaya, su sun samu ragin su. Ba san ko kuna fahimta abin da nake gayi ba. Su sun samu ragin su. Sannan kuma maganar qualité ko maganar production, mutanen Lanspex suna jina, laboratoire ce ta ƙasa. Kaga yawanci idan za ka buga produit, kana da échantillon da kake aikawa. Yawanci kamfanonin duk suna da takardu wanda suke kofi ne na Lanspex, wanda ta diba ta gani jinka ko ruwanka da sauransu. Kaga wannan ji, wannan ruwa faran da suke hannuna, sarta ba zan gai ko na kamfani ba ne, amma ruwa ne ma wanda suke certifié ne wa'annan. Tare muke aiki da masu wannan kamfanoni. Kaga kenan, kaga Lanspex tana da labarin su, tana da analysis ɗinsu, tana da komi da komi. To yanzu misali zakari, wanda aka ɗauko daga wata ƙasar ko makwabtan mu, bar ma ta tudurwa, daga Najeriya aka kawo, ka gaya mana ya kawo maka, sannan kuma in ya gaske ta gaskiya ce, me ke gwadawa? Sannan ya yanayin ma'aikatan suke, ya injinan suke, wani irin kaya ake sawa wurin bugawai, yaya ake duka yawanci suna da contact kuma suna zuwa duka wa'annan kamfanoni. Kai akwai wanda banda kamfanin ma, har wanda muke zuwa muna sassai dama a kasuwa, wallahi suna zuwa a wajen su bincike. Sannan ka dibo mana bayan wannan ita cewa date, wannan date kin ya take? Don wannan date da kake gani yanzu duniya ta ci gaba. Wannan date ta duniya ta ci gaba, akwai date kin da ake gogewa. Date ɗaya ce ba ta goguwa, akwai date wadda take laser ce, wadda ita gabudan take. Ita in ka ganta ba wai rubutu ba ne, ba kuma kashe ba ne, ba peinture ba ne, a ita laser ce, kamar cikin budan take.
Cikin gidan take fitowa.
Yawwa, to wa'annan zakari, in ka diba duka wannan control wa'annan su ba sa samu su. Ko da mutum ya ce maka ya ɗauko ya kawo takardar da aka bashi, eske ta gaskiya ce? Waye je can ya bincika?
Kidan dai abincin da suke fitowa daga ƙasashen waje muna ci da yau san menene ke cikin.
To akwai abubuwa da yawa, ban ce maka duka ba a control, amma akwai abubuwa da yawa saboda suna buƙatar gyara.
Mun sake dawo.
Na gaya maka in ida sabka, in ka ɗauki hanya wannan tun daga Niamey, nakan tashi ni da kaina a matsayina na darakta na kasuwanci, nakan tashi ni da kaina in tashi in yi zone kintawa da dai sauransu. Zaka gani masu moto, moto ɗaya ne zaka ga an mashi wani irin lodi na ji cikin manya-manyan buhunna. Wallahi zakar, in aka sabke aka loda ga ƙaramin mota sai kai mamaki. Wata rana mun taba iske wani ya bugi rami, motan ya faɗi fa, amma da yake an yi wani irin overload ne na jikin motan bai da kai ƙasa ba, shi kuma ya zamu yi, amma ya kasa tada shi. Muna cikin ƙaramin, muna cikin suka muka koma gehe, muka zo muka kama mishi, tunda ɗan ƙasa ne ya muka iya yi, muka kama mishi.
Kaya suka yi gaskiya.
Na tambaye shi, abokina, daga ina ka hito da wannan ji haka, wannan ya maka yawa? Sai ce mini ai yana yin kusan kamar sau 5 zuwa 6. Ya ce in ya sau, a'a, a rana guda, in ya so ya tattaro ya ƙetaro da shi, akwai inda suke ajewa suna ɗan ɗaukowa suna ka.
Ga wata.
Na ce mishi, to yanzu wannan kai da ka ɗauki wannan ji ka kai shi, nawa nawa kake saida shi? Wallahi da ya gaya mini furin, na so mission kin in sa in dawowa ta, saboda gani ne mu in ne saboda ya da ya ce mini akwai ɗan Najeriya da yake ƙetarwa sai ba zakari.
Haka gaskiya.
Akwai matsaloli gaskiya.
Abinda zan ƙara fayyacewa a kan shi cewa da ita wannan gwamnati wadda Allah ya ba mu, sai in ce gwamnati ce wadda tun sun shigo da niyya, shi sa muka yi niyyar cewa mu ma mu buɗa duk abubuwan da yake da matsala ɓangaren mu. Saboda in ka ɗauki takunkumin da aka sa mana zaki, yau da a ce muna da kamfanoni a jamhuriyar Nijar masu sarrafa komi tun daga magani har abubuwan da muke buƙata, to in ana so kwaɗan in aka sa takunkumin a ɗega isa ga baki ɗaya ma a sa shi abin ne, saboda muna da kamfanonin mu da sun wadatar da mu da komi da komi.
Abinci da sauransu gaskiya. Gaskiya. Muna sake dawowa. Akwai da nake ganin akwai buƙatar gwamnati ta sa ido sosai akan kamfanonin na cikin gida da kuma ƙara ƙarfafa su da ɗaukar matakai na kare su.
Ta yadda wato za a samu wadatar kayan abincin da kuma abin da ake sarrafawa a nan cikin gida, da kuma ɗaukar matakan kila hana shigowa da na waje a cikin da a nan Nijar.
Alhamdulillah, wannan kai shine abin.
Ka saurari bayanan da Almustapha.
Na ji duka bayanin da yi. Kenan ina ganin ina kyautata zaton akwai jan aiki. Jan aiki kuma shi na da hwarin inda ya kamata a yi shi can cikin biruruwa.
Kuma yadda Alhaji
Eh, kamar da Alhaji faɗi, can cikin biruruwa kenan wancan tsohon lazari da an ka sani aka yi da ya kamata yanzu a ɗauki matakin ne na ganin cewar an bar shi. Me yasa in ka ɗauko inda akwai kulawa, akwai suivi, akwai buga doka tsakanin ƙasa da ƙasa shi ne da aka yi suwa. In har ya zama to ana yin haka, kenan ya zama an yi kwana kware. Kenan ya kamata a holka, a holka domin dahwari mu ba da misali. Minista na commerce, ko in ce ministar in gabaki ɗai, sun zami su cancanta su yi dangantar dokokin aiki da sun gindaya. Ya kamata sun saurari masu na ganin ma'ai a ɗauki matakin ne masu ƙwari na ganin cewar wanga saranda da aka yi na irin wanga kaya an bar shi. Ko da ya zama to tsakanin wakilan Nijar da na Nijeriya, a zo a zauna bisa teburi shawara, a san irin yadda za a hirsar da kaya, hirsar da kaya da saka su da hiddu su. Et je pense bien que 'yan kasuwa masu kamfani su ma dole su sun ƙara haɗa kansu, tunda wanga abu da aboki na huɗu duka, in kai lazari inda kamar a ce akwai haɗin kai gaba ɗaya da an samu sauƙi. Kenan dole sai an ƙara yin gaba da yin batu, an ci tsakaninsu, su ɗauki matakin ne masu ƙwari. Na duk abin da za a taɓawa za a yi sai an saka su, tunda ba a yin abu wanda ya shahi mutum ba da shi ba. Ma shi fansu biyan ke matakin ne damar da su in za a ɗauko su ga gwamnati, tun ta gwamnati aikin tana kamar ga yanzu, kamar ga yadda muka ce mu duka, in ma da an yi siyasa siyasanci, yanzu duk inda ɗan ƙasa shike mai kallon gwamnatin ga yana ganin abun da ta yi ga irin ita da kanta ka ɗauka initiative ta rage ma 'yan ƙasa sauƙi. Misali wanga da muka gani esansi, kenan ya kamata su yi nazarin cewa sun taimaka da husa'a da kuma wani abu ga hannunsu wanda har sun ka aza kamfani. Kenan a diba na harin a tallafa a sauka musu, na biyu a tallafa musu, a zauna da su, a bata da su, ina kuka samu matsaloli. Matsalolin ku ba Nijeriya ɗaya ba, in ma duk inda muke da ƙasa wani makwabciya, in akwai matsala sai mu dubi matakin ne. Tun dole sai akwai doka, ba ƙasar da ba ta da doka. Mu duka da mu da inda Nijeriya da kowace ƙasa makwabciya akwai doka. Akwai doka ta shigowa da kaya ga zaza a shigo da su, sannan an shigo da su ga ya kamata a sashe su. Baban zamana ya a akwai waɗanga laboratoire, waɗanga mai manyan hukumomi waɗanda ka kula da kamfani. Dole sai an baka takardu su abu da kamfani banza ba. Dole abu akwai abin da za a ce maka sai ka kwatanta, ka diba shi, ka yi kimanin abin da an ka cin nan. In kai yo sai ka kawo irin shi an diba an gani in yayi. To dan me za a cewa ɗan ƙasa wanda ka wanga abu wani shi fito da wata ƙasa shi saka da irin shi har a bar shi kuma shi taka rawa irin tashi? Kenan ina ganin mun yi kwana kware, ya cancanta mu ƙara dibawa mu gani dangance da mission wadda Allah ya ba mu. Tun da in ka kawar aiki, Allah na baka aiki, Allah na baka kiwo. Kenan sai ka diba kai tsakaninka da Allah, a diba a gani waɗanda annan suna ba a rasa miya gurbi, waɗanda annan suna shakarihi, ya kamata varama akwai dokoki a ɗaukan musu damar a faɗa musu da su bari. Na biyu, in ya kama a buga sanda, tunda dole sai an buga sanda an yadda ta in ana so abu shi ta yi. Ina ganin alamun hisbilillahi, in dai muna son mu kwato incin kanmu yadda ya kamata, kamar da muka faɗi kullum, ya kamata wanga fanni mai zan gwamnati ta ɗauki matakin ne masu ƙarfi, amma tare da 'yan kasuwa kuma tare da masu kamfani. Gasan jika ta musu yawa, samu wakilai masu muhimmanci, wakilai nagari ba su son kansu. Tunda yau in ka ɗiba Akwai abubuwa da yawa wani bi in prime minister kashi, in shugaban kasa kashi, vraiment a ɗauki matakin da masu kwari, ba ma da Nijar ba. Ni sai ya ce haccan ƙasashen Turai da aka zuwa a diba a gani yadda ya kamata a yi a kawo a samu sauƙi ƙwarai yadda za a tallafa ma masu kamfanin ga su zaka nan cikin Nijar su kawo mana abubuwa da yawa musu. Na biyu shi na sai mun ƙara dibawa na ba da horo, tunda in ka ɗauko ka ba da misali Nigeria, ana ni na gani na yi Kaduna, na ga wasu abubuwa yadda ake yi. Kowane lokaci zaka iske in yara ne, in masu kamfani na in ana tsara zama na muhawara na horasar da juna tsakanin ma'aikata, sannan tsakanin waɗanda aka tsammanin su mai aiki, tunda kullum kamfani akwai ma'aikata, ya gobe ana tsammanin gobe za su tafi kuma su taho. Kenan dole sai an dibi wannan aspect na formation, tun duk abin da za a yi in ba an ba su horo ba shi ta gaba. Wannan waza shi sai an gama ƙarhi da ƙarhi da masu hannu da shinu da gwamnati, sannan da masu kamfani. Kenan akwai zama gare mu, sai in ce babba har da 'yan hore hula na ganin cewar varma an kama hannuwa, an zama tsinciya maɗamin ɗaya domin mu ba da gudunmuwa gaba ɗaya kamfanin mu na ƙasa su haɓako, su samu su zamanto suna taimakon 'yan ƙasa, don mu samu ko da gobe an samu irin abin da aka samu bayan tunkunkumin da aka ta muna na basata, ya zamanto barman mai iya maka makomi.
Na gode. Na gode.
Kenan shi da jagoranci cinka.
A zamanin Diori har zuwa Kunci, ƙasar nan ta Nijar tana da kamfanoni na sarrafa dukkan waɗansu abubuwa da ake so a cikin gida, wanda kuma sannan a hankali suka ta durƙushewa saboda waɗansu dalilai. Amma idan aka dibi wannan sabon tafiyar da ake yi, kila irin wancan salon ne su ma suke son waɗanda hukumomi suke son su ɗauka na ganin cewa an sake dawowa da waɗannan kamfanonin a cikin gida, ya kasance duk abin da za a sarrafa ana sarrafa shi ne daga cikin gida. Ya ke gani ya kamata a ɗauki matakai na ganin cewa ko da a ce kamfanonin sun girku, waɗanda za a yi sabi da kuma waɗanda ke nan, wato ayyukansu sun ɗore ba tare da an koma gidan jiya ba?
Masha Allah. Wato shawara ta ɗaya ita ce sai mun rage sauraren ƙasashen waje waɗanda ake cewa manyan ƙasashe. Hatta da UEMOA namu na nan kusa. Sai dai yawo ita mun riga mun hita. Union Africaine, Union European, ONU, wallahi in muna son rayuwar 'yan ƙasar mu ta inganta sai mun rage sauraron waɗannan mutane. Kuma ba mu ba, shugabanninmu sai sun rage sauraron su. Saboda wasu abu ɗaya ne, ka gane ko? Don abu ɗayan nan in ma ya tai wurin su, in ma ya tsaya wurin mu, ba su yarda a raba. Ka gane ko? To wannan rayuwa da muka yi lokacin da an ka yi wancan zamani da ka faɗi, tun zamanin Diori Hamani, lokacin nasaran da kanshi baya da wayo. Sai bai da wayewa, sai aka yi ta abubuwa, amma abubuwan da aka yi ai shi ake kai ma shi ke cin unhwanin abu.
Wato bai da wayewa irin na yanzu.
Mu duk abin da muka saida mashi dala 20 a lokacin nan, ai tana yiwa jika yake saida shi. Amma alhamdulillah tun da lokacin umu ana yin waɗannan abubuwan.
An bari muna da kamfanonin muna yin abubuwa irin
To amma ai da kansu suka zo suka ce a rihe waɗannan kamfanoni. Suka ce ka san guji abin da aka ce mata, ce aka cholesterol ma take sarrafa. Sai aka je aka kana kawo mana wani mai wanda yake ba a ma san ko ne menene ko na icce ne ko kuma ma cikin kamfani ake yin shi, cikin laboratory ake yin shi, Allah kare ya sani.
ba san inda mai ke
Don ka gane sai mun komo cikin taitayin mu, sai gwamnati ta komo cikin hankalinta. Ni ina son gwamnati ta riƙa faɗa da cikawa.
Na.
Menene faɗa da cikawa? Mun ce muna cikin neman inci. Ka gane ko? Muna neman sovereignty. To neman sovereignty nan wa ake nema mawa?
'Yan ƙasa.
Talaka ake nema mawa, ɗan ƙasa ake nema mawa.
Talaka ƙwarai.
Kenan ana son nan rayuwar ɗan ƙasa ta inganta. To duk abin da za a yi in ya zama to sai an kuntata ma ɗan ƙasa ne abin zai ci gaba, to a bar shi.
Gaskiya.
A ɗauki mai sauƙi, tunda ai komi ka gani na rayuwa ba hanya ɗaya kaɗai ke kai mutum ba. Ba hanya kaɗai ba hanya ɗaya ke da kwai ba nake faɗi, ba solution da yake da kwai ba, solution da yawa akwai. Bai kamata a ce an ɗauki ta danna ɗan ƙasa ta yi yauna nama ɗan ƙasa ba. Wannan tsarin da muka fito daga ciki na FMI da Bank Mondial, ai duka tsari ne wanda an bar lakwal, an bar harkar likita, An bar duka harkar rayuwa, an kuma duk abin da ake samu duka su ake biya ba, su ake biya ma wani shegen bashi da yake karewa, wanda ake ce ma bashin alfadari.
Tarbiyyar rayuwa
Kasan shi alfadari saboda asalin shi ka sai da shi bayan shekara 10 in kuka gamu da wanda ya saye shi a kasuwa sai ka mishi haka, sai an baka wani abu saboda asalin shi. To wannan bashin haka yake, wallahi sai mun bar shi. Ni yanzu ma ina mamaki da har yanzu muna nan muna ɗar mai damtse, wai muna so mu je mu ciyo bashi FMI ko Banque Mondiale.
ko an su ba shi
Duka nawa ne za ta ba mu? Miliyar 10 ne ko miliyar 15, wanda abin da ake ce mai, abin da ake ce mai da ke seman dabur, kuɗin da zai shiga hannun tsakani da Allah wani bi da kyar muke samun rabi, saboda sai su riƙe, saboda sai ka cika wasu ka'idodi ake sakin kuɗin, sai su ki sakin kuɗin.
kafin a biya su.
In an ce wannan bashin da aka ba da bisa ga shekara 5 ne za a ba da shi, sai an yi shekara 3 ba fara aikin ba. Kawai ana shirye-shirye, ana gyaran biro, ana zuwa mission, ana wasu wane ne, amma ba yi wallahi har su kare kuɗin kuma su koma musu, kuma su ya zama bashi sai mun biya.
Har shekarun su kare kuma a samu abin da ake so.
Ya kamata mu daga cikin wannan yanayi, tunda mun ce ba mu so mun gane, to ya kamata mu tsaya tsayin daka mu fita. Mun samu sabbin abokai, mun samu China, mun samu BRICS, cikin BRICS mun samu ba ni sunan Rasha, mun samu Iran, mun tsaya mu aiki da su tsakani da Allah. Ba mu da abin da zai same mu, kurin kuri ne suke mana. Ka gane ko? Ai tsoron in ba sa tsoron su, ai suna faɗa da ita Rasha, su sai su gani mana. Duk da har American suna faɗa da ita, amma ta ɓoye ɓoye ta ƙarƙashin ƙasa suke yi. Ka gani? To don ya kamata mu cire tsoro, mu cire tsoro, kawai mu tsaya mu sa ƙasar mu gaba. Wallahi tallahi ƙasa shugabanninta in suna da adalci ko ba su da musulunci akwai za a ci gaba.
Ya kuke
Balantana mu alhamdulillah akwai musuluncin, kuma abin da ya saura adalcin ya saura, amma adalci ba na baki kaɗai ba, na aiki.
yanzu hukumomin na yanzu suna ƙoƙarin ganin cewa an buɗe sabbin kamfanoni su tare da waɗanda ke nan. Ya kake ganin ɗore waɗanda ke nan, sannan kuma ga waɗanda kuma sun zo sabbin da suka
Ai ka san na ce maka su waɗannan waɗanda suke nan kamata ya kira wasu addini ne matsalarsu. Sun san matsalolin waɗanda suke da su wanga director.
waɗanda ke cikin waɗanda tuni suna cikin aiki? Na'am, na'am.
In aka kire su wallahi sun san matsalolinsu, sun san hanyoyin da za a bi a gyara matsalolinsu. Ka gane ko? Amma sai an kira su, sai an kira su an saurari, ba yara ba ne. Dan Allah dan Annabi, Faransawa sun kankantar da mu, ko mun girman ka in dai kai ba kana cikin tsarin harkar gwamnati ba ne, ba so a yi shawara da kai. Dan akwai wata shawara da za mu ba da wanda za mu bata ƙasar mu ne? Don ya kamata a saurare su. In aka saurare su wallahi sun san matsalar su, sun san matsalar kayan aikin su, sun san kuma ta wace hanya za a bi. Ka gane ko? Saboda a samu a ciwo kan matsalolinsu. Wannan tsohin kamfanoni, sabbin kamfanoni ya kamata a yi ƙoƙari a ba da dama a kirkiro da yawa. Wannan kuɗin da za mu samu na sai da essence da muke yi ko man fetur, da wannan kuɗin da za mu samu na sai da uranium, tunda komai ta ƙare duk irin yadda nasara zai yi da mu, uranium kin sai mun sai da duka
Sai
Shi ne.
namu ne.
neman shi.
Dole.
Ka gane ko? Akwai matakai na shari'a da ya kamata a bi ya zama to abin nan ya koma hannun tunda mu bayar da su ba, mu riƙa sai da abin mu. To waɗannan kuɗaɗen dan Allah in sun samu ya kamata talaka ya gani a kasa a rage mishi nauyi. Saboda ni yanzu ɗan kasuwa ne, idan aka ce ai an ɗora mini amfo TVA 19%, an ɗora mini gidan duwan in biya kashi 57 ko 47 cikin 100, 46%, don ka ai ba ni ne ba, abun ba a kaina ba ne, ina amsa ga talaka. To talaka mai da kuɗi suke kuma ina ya ina ta in ana so abin ya mutane sauƙi, gwamnati sai ta rage buri, ta rage buri ta wannan fannin, ta mai da burin nan bisa wani wuri daban.
An rushe, an rushe.
Kuma wallahi an kai bisa kamfanonin nan, wallahi za a ɗauki mutane aiki wanda shumashi zai rage, wanda wannan shiga cikin ta'addancin zai rage. Wani yana shiga cikin ta'addancin nan wallahi ba dan aƙida ba, wani yana shiga ne kurin dan ya ci da kanshi ya ci da iyalin shi. In akwai wata hanya in bisa ta harkar ta'addancin nan zai samu jika 100, wallahi in akwai hanya ta kirki wanda zai samu jika 50 ko jika 40 ma, wallahi wasu za su yi hankali su tsaya da wannan jika 40 ko jika 50, saboda wancan hanyar hatsarin ta yayi yawa, saboda mutum ya san da an kama shi kashi ne za a yi, kaga da an same shi kashi ne za a yi. To ya kamata gwamnati ta canza yanayin al'amuranta, a bar kuɗin abin da baki kare mun faɗi da baki ya isa kan yanzu a aikata, a yi shi a aikace, a diba a gani kowane minister waɗanda waɗannan abubuwan ya shafa kaka ma'aikatanta suke. Yanzu za a yi budget 2025, to budget 2025, dan Allah dan Annabi ina roƙon ku, ku masu ƙera budget da ku masu amsan budget da kai prime minister da kai shugaban ƙasa, kar budget nan a ce an ƙara mishi kashi 15 daga cikin 100, ban ma iya ɗauka. A rage burin ƙasa, a binciki budget nan a gani Yana da wurare da yawa waɗanda ake iya économie a kansu. Don ba a yi haka a ba da lokaci a bincike shi. Akwai abubuwa da yawa, akwai ligne ligne da yawa waɗanda ana rubuta su ne, ana sace kuɗin su ne, ba a aikin komi da su.
Har shekara ta ƙare kuma abin gaskiya.
Ya kamata a kashe waɗannan abubuwan.
Bari da alo, akwai, ban sani ba, dangance da waɗannan matsalolin naku, akwai tuntuɓa tsakaninku da cibiyar kasuwanci ta ƙasashen waje kamar ko kuma ma'aikatar ministan kasuwanci ko kuma in ce dukkan waɗanda ke da ruwa da tsaki a sha'anin kasuwanci, saboda ganin cewa waɗannan matsalolin da kuke kuka a kansu an dube su kuma an ɗauki matakai na ciwo kansu, ko kuma a'a, har yanzu dai kun rungume hannu ne kuna jira sai dai ita gwamnati ta kawo muku ɗauki, ba ku ne za ku tunkare ta ba da koken ku?
Ka gane ko?
To Alhaji Zakari, kamar yadda ɗazu na gai, zan sake maimaitawa. Na farko, masu gidajenmu sun yi reunion na farko a Chambre de Commerce. Bayan shi kuma kaji na ce ɗazu sun zo a minister na finance, wanda na ce maka har aka yi katari wa'ansu masu irin matsalar mu suma ɓangaren siminti sun zo aka runkuta tare. A lokacin akwai wakili na prime minister, shi ma yana nan kamar délégué haka sun yi. Bayan shi ina ganin yau muna mardi, yau ma ina ga suna da reunion da patronat. Me yasa ka gani Zakar, muna maimaitawa, abu ne wanda zan iya gaya maka urgence ne. Wai ba abu ne ba wanda ya kamata ma a ce ya wai ɗauki dogon lokaci, a abu ne wanda yake ɗan ƙaramin lokaci mun tabbata da cewa gwamnati tana iya ta regulan wannan matsala na wa'annan masu kamfanoni da suke ciki. Saboda ni saboda misali kaga kamar kotan mu a kaɗan, ina ganin dai za mu cika shekara kusan ta 11 kenan na shi wannan kamfani inda nake aiki cewa da JEC. Kaga kamfani ne wanda ya fara da ji, daga ji aka komo ruwa, daga ruwa aka komo malta, yau an waye gari hatta da tumatiri wannan concentrate. Ina gani bisa réseaux sociaux ana ta partage wannan makwabciya a bikiyar mu ƙasar Burkina sun yi kamfanin su na farko na buga tumatiri. To a nan Nijar ya jima, a nan Nijar ya jima. Alhaji shi babban dan kasuwa ne, yana jina. Ba rawar haka kusan wannan lokacin an yi lokacin da tumatiri concentrate a jamhuriyar Nijar babu shi. Kamfanin mu ne ke sarrafa, sai da gwangwanaye wanda muke da stock sai da suka kare, sai da ya kai muna sa tumatiri a cikin kwalba kamar kwalban mayonnaise, wanda Allah ya sa shi Alhaji yana tare da 'yan kasuwa, tana yiwa ya san lokacin. Sai da ya kai muna program in yau za a ba ya mai, to gobe Tilaberi za a ba, ko kuma a ba Doso da sauransu, don dai mu samu ya je ko ina. To kaga sai in ce maka kamfanonin nan idan suna walwala suna jin daɗi, idan gwamnati ta ƙara kare mutuncinsu, idan kuma gwamnati yanda ta yi alƙawalin cewa da duk wani abu wanda yake da duhu yake da matsala a jamhuriyar Nijar insha Allah za ta kawo haske ko, to muna so gwamnati ta kawo mu haske bisa kan me, bisa kan wa'annan kwankiran namu wanda ba wai 'yan ƙasa ba ne kuma suna neman su sa mu a cikin wani hali marar daɗi. Kenan abu ne wanda zan iya ce maka Zakari, duka inda ya kamata a ce a je a yi magana muna bisa kan magana, kuma an yi magana. Reunion na farko an yi shi Chambre de Commerce, wanda ake reunion da su suna kallon mu suna sauraron mu tare da masu gidajen mu. An yi na minister de finance, yau kuma da nake maka magana akwai na patronat na tsakankanin masu gidajen mu ne.
Daga wancan haɗuwar da aka yi akwai sauran ya hito ko kuma
To yawa, to muna a'a da dan saura dai, saboda ba mu ga wani kamar yadda Alhaji ne ya gani kare ana biki gidansu ko yau ya ce to ya gani a ƙasa.
sai a ga.
Har yanzu dai ba mu kai ga gani a ƙasa ba, amma muna sa ran tunda ita wannan gwamnati da izinin Allah duk abin da zai kawo ci gaban ɗan ƙasa ko kuma rayuwar kamfani ma na cikin ƙasa, za mu iya cewa mun tabbata da cewa za su shiga a ciki. Don haka an dai yi maganganun, an yi rubuce-rubuce, an ɗauki nota da sauransu. Ina ganin tana yiwuwa application kin yayi saura. To Zakari, zan ƙara kaɗan daga cikin maganar da Alhaji ya gai. Zakari, ka wani lokacin da muke ciki, duk wani kamfani da kaga yanzu yana aiki ba wai ba wanda yake jiran zai buɗa ba, shani ne. In na ce maka shani ne, zan fara ɗauko maka baya. Duk macen da kaga a cikin gidanta tana yin lemun hari, tana kaiwa école, tana sai da dala 5, dala 10, in ta ɗan samu hali na cikin biro za ta koma lemun har haka. Daga shi in ta samu hali za ta koma injin fiyawata. Daga injin fiyawata in ta samu hali cikin leda nan ta fiyawata za ta yi tunanin cewa ya za a ta dinga zuba ji na leda. A hankali in ta samu hali za ta iya koma ji na cikin budo haka irin na kamfani. In ta samu hali da sannu sannu za ga ta koma buga solani. In ta samu hali shani ne ga baki ɗaya za ga ta koma buga mi, buga malta, za ta iya komawa buga aron maji, za ta iya koma. To shanikin haka take. Amma abin bai samuwa Ga baki ɗaya, sai in duka abubuwan da ake yi ga baki ɗaya gwamnati tana ciki, tana kuma kare su ga baki ɗaya, sannan kuma shi kamfanin yana samun iya gwargwado abubuwan da yake sarrafawa yana saidawa. Saboda yau wannan in kana saida shi deja shi ka riga ka samu kasuwa, shi ya samu karbuwa ga 'yan ƙasa, kuma babu wani kwankiran da zai iya zo lalata maka kasuwa. Abin da za ka yi tunani na gaba kenan, kaga duk kamfanin da kake gani ga baki ɗayansu, kakkai dubin cewa a bakin abin da suke production bakin nan ne, a'a, kowane yana da wani plan na gaba in dai abin ya tafi daidai. To kenan abin da nake so in dan ƙara jaddadawa shine nan, shine muna ƙara kira zuwa ga gwamnati. Wannan abubuwan da muke ciki urgence ne, urgence ne, saboda akwai 'yan ƙasa da suke ciki, akwai maza, akwai mata. Sannan fi sabilillahi ni yau ban ki ba an ce hatta da wannan takarda a ce a jamhuriyar Nijar muke sarrafa abu. Kenan kaga yadda na maimaita ɗazu, ba takunkumi ba, duk abin da za a yi mun in muna da kamfanoni masu sarrafa shi, masu yin shi a ƙasar mu, wallahi sai in ce abu ne wanda sai mu ce mun ƙara gode ma Allah, a kai kasuwa in ji wani.
Na gode. An da bisa kan wata matsala ita ma da ke da kwai, akwai kamfani, akwai abubuwa da yawa da ake a nan Nijar. Amma sai ga da dama daga cikin waɗansu daga cikin Nijar ba su damu su sayi gidan ba, sai sun ga a ce wanda ake shigo su daga wani shi ne suke mai da hankali a kan shi.
To alhamdulillah, wannan ina ganin kama in ka diba yalla satin ga nan Wagadugu taro ne aka ta yi muhawara bisa ga wannan. Shugaban ƙasa da kanshi ya yi jagorancin babban taro na a yi aiki da kaya na gida. In har ya zamanto akwai kishi na ƙasa na kai, ya cancanta ko ya zan dole kamar gare mu duk abin da muka yi nan sai dai a ce a yi kira a ƙara gyara shi, to zamanto ya himo na ƙasar wushi. Nan wannan wuri kenan ya kamata a ce gwamnati kuma ta shigo kware, tun ita gwamnati uwa ce ta kowa.
Tabbas.
Uwa ce ta kowa, kuma aiki yaunin yara ta gare ta na. Shi yasa dole komai sai an koma gare ta. Shan mawayi muka ciya ga yanzu rago ko kuma mai wata aƙida ba shi aikin gwamnati. Saboda aiki ne wanda akwai dokoki gare shi, talakan ƙasa shina so gaugawa, yana son akwai wurare da yawa da an ka baro ta, ya kamata a ce an taho an gyara. Kenan yau yara ta ga gwamnati da dabara a yi sensibilizan mutane, dabara a horar da masu aikin su yi abun nagari wanda na wani ƙasa abun da za mu yi nan muna yin shi nan ko na Washington bai ba mu shawa, wanga muke so namu. Kuma ya zama to a sa mutane 'yan ƙasa kishin cikin kai, tun cikin kai ne sai nake son da mentality. Yau ya zama to ƙasar mu kowa ya gani daidai gwargwaro daga ma 26 ga watan Jula zuwa yau, irin matsalar da muka samu daidai da wutar da an kace mana kai tsaye, muna tsaye da ranar kirkiri an kace mana babu da wuta. Kowa ya gani irin wahalar da an kai, amma saboda halin takuwar na 'yan ƙasa an ka kyare har Allah ta muna wanga al'amari an ka ciwo kan abu. Kenan je pense bien ke jagoranci cinkana ya cancanta a gaggauce a ce wurare da yawa ya zamanto shi sibilillahi mun ishi kanmu. Inda ma ya zamanto ba a samu husa a kera ba, gwamnati ya zan dole ma gare ta ita ta kera. Akwai inda gwamnati ka kera kuma ta kawo ma'aikata ta sa. To har ya zamanto mu da muna da mutane vraiment masu hannu da shi masu niyya, su abun da suka so kawai a tallafa musu. Kuma yauni yara ta yi gwamnati ta tallafa. Kowa ya sani akwai ministar da yawa waɗanda su aikin suke ga su kula da irin yadda za a yi a kera a ƙasa kamfani, a kula da yadda abun da aka sarrafa a cikin kamfani yana aka amfani da shi cikin ƙasa, a kula kuma da yana aka yi ne. Kenan shi fasa biyan ke wanga ya kamata a ce a gaggauce gwamnati ta ɗauki mataki na ganin cewar an waye mutane kai wanga in hannun muna yin su ya zan dole gare ka a tilasta mutane ka saye su nan. Kai mai kamfani isu cikin doka biyar da ya kamata normal da an ka ce ka yi. Kai kuma mai sha ya zan dole gare ka ci shinkafar Nijar. Dole da ba wa ba tambaya kana ka roƙe ka ba, ka ci a wurin Nijar na ƙasa saboda shi ne son ƙasa. In har kana son ƙasan nan tunda ka gani mana ma'adanin ƙasa ta rufe komi abu dai na gwagwado ga abu kamar sabbin education ga sante ga komi da komi ya ishe ka. Kenan je pense kai ma sai ka bada gudunmuwarka. Na biyu kuma shi na sai dole an kawo sauƙi ƙwarai bisa harkar hisibilillahi tax da import douane. Wani bi suka kashe ɗan kasuwa. Kenan je pense ke in an ka zauna an haka nace sai an yi muhawara.
Sai an zamana dabar su zamana tsakanin su 'yan kasuwa masu kamfanuka sun zamana su bata da kyawu. Sannan su in za su tunkara gwamnati su da shawarwari. Gwamnati kuma ɓangaren ta ga ta sa mutane 'yan son rai, ta sa mutane waɗanda ka ganin ƙasar za a yi ma, tunda abu ya sake abu ƙibla ce daga sama an ce ƙasa aka so, son muka zancen ƙasa muka yi. In zancen ƙasa muka yi sai mu sa wanda ya san ciwon ƙasa da wanda ya san ciwon 'yan ƙasa. Su ta da shawarwari iri-iri, sai a dibi shawarwari cikin su wanda annan wanda ya kamata addaje da dokar ƙasa, wanda mun ka yi yanzu tunda ba ka yin abin da baka yi ba, wanda ya kamata mu baɗi, wanda za ku hankuli bisa gare shi, wanda za ku wani gudun shi mu sa mu wa mukama a gyara shi. Kenan dole sai an zauna ana batu, sai a ɗauki matakin ne. Matakin da suna duk in cikin tahiya akwai dokoki ga irin yadda ya kamata aka son ka yi su, ana son ruwan ka yi su yadda ya kamata haka, sannan ka sai da su dala 20 ko 40. Bai yiwuwa a ce mun zauna mun je na mu je wani ya sai da 60. Kenan gwamnati ɗauki mataki yadda ya kamata in ma rihi aka yi rihi dan a ba gawa kashi domin mu rahi tsoro. Kenan ni ga gani na yi sibilillahi jan aiki wanda aka gare mu na hwarin sai mun waye makaninmu, mu waye kanin mu sa makanin mu jisi cikin kanin mu kishin ƙasa. Kishin ƙasa shi na cikin hisibilillahi cin abun ƙasa, sa abun ƙasa.
Na gode. Alhaji, nake ganin akwai shan aiki ga gaban gwamnati akan wannan sabon tafiyar da aka ɗauko, wanda duk ayi a dawo nauyi sai ya dawo a kanta. Ita ce za ta tsaye ko ta ɗauki sandar ta iko ta buga ga waɗanda aka ɗora wa nauyi na tafiyar da waɗansu abubuwa da suka shafi kafa kamfanoni ne, ɓangaren kasuwanci ne, duk wani abu da ya shafi rayuwar al'umma, su tsaya su yi aikin nan tsakaninsu da Allah kuma su sanya tunaninsu su san da cewa cikin sabon tafiyar ake ba wancan tsohon da suka sani ba da.
Wato Alhaji Zakari, ka san in aka ce ana son a yi kamfanoni da ƙasa, sai an wadatar da ƙasar nan da wuta. Wutan nan isassa kuma mai 'yan kuɗi kaɗan.
Akwai kowane lokaci wadda bata tsada.
Da wadda take isa, ba zancen san megawatt san sai a'a, megawatt sai an kai 1000 ko abin da kusa kai haka. Ko a yi tsari misali a ce ana son a yi megawatt 5,000. Megawatt 5,000 yau in ka ɗauki ƙasashe kamar Los Angeles, kamar gari ne a Amurka, shi kaɗai yana cin wannan gari guda yana cin wannan.
Yau ga wata dubu
Wallahi wutar da muke ci a Nijar sai ka iska wani kamfani guda ci. To ka gani bai yiwuwa a samu ci gaba. Dole sai mun mai da ƙarfi bisa ga harkar wuta, makamashin wuta.
ta kama shi musamman
Ka gani ko? Don wutan nan kuma yau akwai hanyoyi da yawa da ake iya ta. Kaga akwai iska, akwai rana, akwai ruwa hydraulic, akwai da yake da suna essence ake ce mishi ko gazuwal. Don akwai uranium, akwai wani babban makamashi da yake ɓoye, shi ne charbon.
dole
Kawai duk duniyar nan in muka taɓa babban mahaukaci ne wanda ya gina ƙasar shi da arzikin ƙasar shi. Duk duniyar nan Turawa da kowane iri da Larabawa da China da kowa suna aiki da wannan charbon. Don mu za mu ci yau in ka ɗauki yanayin kashin ma'adanai kamar ɗan ɓangaren wuta a duniya, charbon a yau yana ɗaukar kashi 30 daga cikin 100 na duniya.
amma dai muna ciwo
Makamashi kashi 30 daga cikin 100 shi kaɗai. To duk ya kamata tun da muna da shi mu nemi wanda za su yarda mu yi aikin nan tare. Ka gane ko? Abin da ya bunƙasa. Kuma a samu ruwa, ruwa isasshe. Ka gane ko? Lalle muna da isa, amma sai an yi tanadi, an yi baraji kamar yadda muke son mu baraji wanga na kan
Kan daji.
Da kyan dashi.
daji. Kuma mai yiwuwa ma a ƙara wani kafin zuwa gaya, mu tara ruwan da mu tara su da yawa. Ka gane ko? Yadda za a yi amfani da su. Ka gane ko? Sa'an nan kuma sai an komo bisa ga wannan harka ta import tax. Sai gwamnati dole sai gwamnati ta rage.
haraji harajin nan
Kare ku. Dole.
Ai in ta rage saboda abun ya bunƙasa ne, in ya bunƙasa shi zai ɗauki kanshi. In abun ya yi ƙarfi, wallahi abubuwan da suke kawowa da abubuwan da muke kawowa sun isa su riƙe ƙasar nan. Ka gane? Amma sai an fahimci haka. Me in muna da mutane waɗanda su duk abin da aka yi bibi suke me za su samu, akwai matsala. Kuma ina ganin har yanzu akwai su. To wallahi sai an yi nazari an tace su. Sai an yi nazari, sai gwamnati ta koma tana binciken ma'aikatanta na bayanta. Kowane minista ya binciki ma'aikatan shi na bayan shi, daraktocin da aka saka, chef de service da aka saka tun daga niveau central har zuwa niveau region central.
Diba a gani menene eske suna bin abin aƙida, eske kowa ya yarda da cewa gurin Niger, gurin shugabannin Niger ya zamanto a ce me yake da suna kaman ci gaban ɗan ƙasar Niger, kaman kyautata rayuwar ɗan ƙasa ɗan Niger. Ai an kamar da wannan abun gaba, to za ka gani komai ya yiwu. Fannoni ko wanda za a yi, wanda za a iya yin kamfanoni a bisan su suna da yawa. Ka gani hatsin nan mun samu cewa ni na karanta cikin wata kasida da cewa ashe abubuwan da ake da hatsi har ma ya fi abin da ake da alkama yawa. Hatsi dai guda da ka sani, Eh, abubuwan da ake da shi.
Hatsi da yawa.
Kuma mun gani Zinder, wani kamfani da ke ce musu Trami, yau da shekara tun lokacin kunce da kake magana suna yin maka da hatsi. Duk waɗannan abubuwa ne. Kaga gyaɗan mu, kaga in ka diba Maradi, sai muna da orga. Dan mene ne ba za a tada ta ba? Ya zama to an rage kawo waɗannan man da busan ko na mene ne ba.
Itace ne
Ya zama to mun ci abin namu na kanmu. Rogo, kaga duk tuwahin nan da muke saye da shi, balantana su masu shan, akwai abin da ake ce starch a cikin shi, da shi ake yi. Wannan abincin da ake yi na yara duk akwai rogo a ciki. Sa'annan kuma mu ci shi, a gasa a ci, a dafa a ci, a ci shi ɗanyi, a soya a ci, gashi nan ne. Ka gani? Kowane abu da ka sani, wallahi summa tallahi, kamar tumatir da ya ci. Kaga tumatir nan ya kamata a ce an waye ma masu noman tumatir kai saboda su ƙara noman shi. Ka gane ko? Saboda mu rabu da wancan wanda ma ana cewa wani bi purée ne kaman da abin da ake yin shi, kwamfutar ake yin shi, ana rina shi. Kuma wallahi tana ne tunda mun san ko ne.
Kuma aka je ɗanɗani tumatir ko kana
Amma su abin da suke cikin ƙasar, ka tabbata dai tumatir nan da ka sani shi ne ake cirowa a zuwa a gyara a yi a baka ka ci. Kaga akwai lafiya a cikin shi. Ka gani? Ko ne ne ka sani, wallahi summa tallahi babu abin da in muka ce za mu yi, za a yi kamfani. Waɗanda gade da za mu yi amfani da su tukunna suna da yawa, za a yi da yawa. To ka gani dole in kamfanuka suka yi yawa, kuɗin shiga na gwamnati zai yi yawa.
Zai karu.
Eh, za a ɗauki mutane da yawa aiki. Kaga rashin aiki zai ragu ƙwarai. Kaga rashin aiki ya ragu, wata sata, wani ta'addanci, wani tare hanya, duk wani abu na waɗannan abubuwan za su sauƙi.
Kuma an rage wa gwamnati ita ma wasu nauyi an rage mata wani nauyi.
Ka gani gwamnati da kanta an rage mata nauyi, don ita ma za ta shugabanni za su kwanta wani bi suna ɗan kwana kaɗan. To amma su na ce maka kamar rijiya ce ta ba da ruwa amma guga ta hana. To ya kamata gwamnati ta san wannan guga da ta hana, ya kamata a nemo ta a gani, a yi maganin ta. A gani dan akwai ta ba, akwai kowace ma'aikata akwai ta.
Ko ina akwai shi, akwai shi gaskiya.
Amma ai mun gani duk wanda ya ga yake sauraren shugabanninmu, yake sauraren, yake jin abubuwan da suke faɗi, to ya san suna so a ci gaba. To amma su kaɗai wallahi zancen da suke faɗi kaɗai baya sa a ci gaba, sai na ƙarƙashin su waɗanda suke ba ayyuka da waɗanda suke ba su shawara, sai sun canza halayensu, sai sun suma sun zama 'yan Nijar ne, ya zama to 'yan Nijar suke so su yi ma aiki, ba kansu kaɗai suke so su yi ma.
Za su iya. Gaskiya ne. Su kawo musu.
Na gode Alhaji, za mu je ga zagaye na ƙarshe. A lokacin ban sani ba wace shawara ko kuma wani kira ne gare ka zuwa ga hukumomi akan dukkan waɗannan matsalolin naku da ka zano da kuke fuskanta da kuma matakan da kuke ganin kamata aka ɗauka kila za a ciwo kansu cikin gaggawa tare da an kuntata ma kowane ɓangare ba.
To, na farko dai kamar yadda ɗan uwana ya gani, ita gwamnati zan iya cewa uwa ce ma ga kowa. Sannan kuma me yasa ka gani duk maganar da za mu yi sai mu ce gwamnati? Saboda gwamnati ita ce Allah ya ɗauki amana da kuma ma rayuwar mu gabaki ɗaya ya damƙa musu. Kenan kaga abin da zan fara magana kan shi kakin in kai wajen kira shi ne. Wannan kamfanoni ko da a ce akwai masu su, to kuma ka rubuta ka aje zakar kamar kamfanoni ne wanda suke na gwamnati ne. Me yasa na ce na gwamnati ne? Na farko ɗan ƙasan nan su ne suke a cikin kamfanin. Sannan kamfanin a ina yake? A cikin ƙasan yake. Sannan kamfanin nan kuma duk wani alawus iya gwargwado na hakki na ƙasa duka yana hidda shi. Kenan kaga kamfani nawa za a cewa, kuma wake da hakkin bashi kariya kamfanin nan? Gwamnati ne. Kenan wannan matsalolin da muke ciki, kiran da za mu ga gwamnati na farko, wanda aka fara reunion kinan na Chambre de Commerce, aka komo Ministère de Finance, yau suna reunion na patronat. Wannan shi ban da labarin shi da yake ina nan, ban san me aka yi ba. Na tabbata da cewa abu ne wanda in gwamnati ta ɗauke shi, da izinin Allah kwana ɗaya biyu sati guda wannan matsalolin namu da izinin Allah sun ƙare. Abin da nake kuma ƙara magana akan shi nan, ni a rayuwa ban ce ba a hana mu wani abincin shi. A'a, ita rayuwa akwai yanda Allah ya ɗora mu kowa ya ci abincin shi, amma kar ka je kai a barka wurin cin naka ka ɓata na mutane da yawa.
Kenan abin da muke so, in akwai wani daidaito na farko da gwamnati za ta iya yi tsakankanin mu da masu kawo wannan, in akwai wani abu wanda za ta iya yi, don wanda baba ya gayi ne, gwamnati tana da technician, tana da komai, tana da masu ba shawara akan wannan abubuwa. To muna so su ba da shawara fi sabilillah, ba abin da suka kalla ba, abin da zai kawo ci gaban ƙasar, abin da zai kawo walwalan matasa, abin da zai sa matasa su ƙara samun aiki. Yau misali a ce kamfani Zakari yana yin dala 1 a rana, in abu na ci gaba, in ya koma na yin dala 2, ka tabbata da cewa in zai cinikin dala 3, zai ƙara nemo ma'aikata ne ya ƙara sanya su. Saboda ni, saboda in kasuwa na ƙara tahiya, kamfani neman ma'aikata yake ya ƙara saboda ya ƙara bunƙasa. To kaga hakki ne na gwamnati ta ɗauki 'yan ƙasa in sun ƙare karatunsu da sauransu aiki, da kuma wanda bai karatu ba, hakkin gwamnati ne in dai akwai aikin da za ta bashi, ta bashi. To wa'annan masu kamfanoni sun rage muku wannan aiki. Kenan kaga abu ne wanda muke kira ga gwamnati, wannan lamarin namu na kamfanoni urgency, musamman kamfanoni wa'annan masu buga ji da sauransu da omo da wane ne, su nasu urgent ne. Yau akwai kamfanoni da yawa wanda in suka ga wa'annan na ci gaba, to za a gani su ma suna marmarin su girka wani kamfanin ma wanda ya ɗara wannan wanda ke akwai a ciki. Sannan mun dawo bisa kan maganan tambayar da ka yi ma ɗan uwa bisa kan yan to barin gama yi gaba ɗaya bisa kan yan ƙasa. Lokacin da muka ke ciki yanzu lokaci ne na zancen ƙasa, ma'ana labusani. Labusani yana da kote biya wanda wa'ansu suna da shi a cikin kai, amma wa'ansu ba sa da shi a cikin kai. Abin da ke so in gayi nan, ɗan uwa, wannan ruwa a jamhuriyar Nijar ake buga shi. Wallahi in ka hidda kuɗi ka saye shi, ka tabbata da cewa nan ma ka yi labisan da ka yi zancen ƙasa. Saboda ni, saboda shi wannan da ka saye ɗin nan, riba da kamfanin zai ci, zai biya 'yan uwanka ne 'yan Nijar albashi, zai biya empo, zai biya komi, zai biya wuta ma ta cikin ƙasa ta jamhuriyar Nijar. Don haka abin yana da yawa. Ina kira zuwa ga gwamnati, ina kira zuwa ga minister na commerce. To ruwa na so a ce wakilin nasu ya zo, amma bai zo ba, da kuma chambre de commerce. Sannan ina kira gawa, ina kira kuma zuwa ga gouverneur shi da kanshi na Yamai. Me yasa duk manyan manyan kamfanonin zakara a ina suke? Yawa, to kaga ko akwai minister ko akwai chambre de commerce, amma su ma za a iya cewa ai suna ƙarƙashin gouverneur. Kenan abin da nake ƙara kira da gouverneur da minister da chambre de commerce kin duka zuwa ga gwamnati, in akwai taimakon da za su iya ma wannan kamfanoni, to nasara yake cewa kamar c'est le bon moment. Lokaci ne na yanzu wanda muna buƙatar wannan taimako, muna buƙatar wannan agaji akan kamfanoninmu su ci gaba da rayuwa, saboda ba masu su durƙushe. Allah ya sani muna son aikinmu, muna son aikinmu. Shi kuma kamfani yana aiki ne bisa kan yanayin kasuwanci. Wannan bayan Allah, kalma ta ƙarshe, da suke shigowa suna zuwa suna ɓata mana kasuwa, muna kira ga gwamnati, ita take da masana bisa kan abin da za a yi, ko da mu daidaita ko kuma su suka san yadda za su yi da su.
To alhamdulillah, abin zan kara shi na Malam Zakari kare gade an yi bita, kowa ga yi albarkacin bakin shi. Amma ni abin da yake so na farin hisibillahi dabuwar mu na 'yan ƙasa, musamman 'yan kasuwa da masu kamfanuka, su ƙara zamanawa su haɗa kansu ai shawarwari. Na biyu, muna kira gwamnati ma ga wanga ya kamata a kire forum muhawara ta ƙasa gabaki ɗaya, inda za a zakkuwa da wakilan gwamnati da wakilan masu hannu da shi da wakilan masu kamfanuka, a tawo da shawarwarika, a diba a gani bisa ga wanga abu da ya sake, bisa ga wanga abu da aka son a yi ma ƙasa, domin a zamanto ƙasar mu ta zama misali, wace irin gudunmuwa ya kamata a basuwa a gaggauce domin ganin cewar kamfanonin har ma waɗanda suka durƙushe sun taso sun rayu, domin ganin cewar mun taimaka ma kanmu, mun taimaka ma 'yan ƙasa. Saboda in ka ɗauko, in na fara ba da labari wanga wuri sai na kasa ban kari ba. Kamfani guda akwai irin abubuwan da za shi cikin ƙasa yawa gare shi. In mun ka bar asfe na ɗaukar aiki ɗai, shi na da muhimmanci. Kenan ta gwamnati abu ta wadda dole sai an kawo mata. Kenan in za a kawo mata, akwai inda ya kamata ita mata kama haraji, harajin nan ya kamata a diba inda yalla ba mu da yalla hannun ƙwarai ko ƙarfi ƙwarai bisa ma'adanin ƙasa, sai mu ce sai mun zo mun bugi talaka. To yanzu alhamdulillah, kenan ya kamata hisibillahi harajin ma a kame sauƙi. Kenan a gaggauce sai a taho dabor mu waye mu juna kai.
Na ganin cewar in za mu son incin ga da muka cewa wanga na cikin inci, tunda kwato inci shi na cikin mu kanmu, mu sarrafa makanin mu abubuwa da yawa ta wanda za mu sa da sauransu. Kenan ya cancanta ga baki ɗinmu da talakan ƙasa da masu da shi wanda Allah ba sa'a da halin buɗe kamfani da gwamnati da wani yara ta dole gare ta ta taimaka ta tallafa kuma ta sa abun nan a yi shi zam gaske a aikacewa. Ya kamata a gaggauce a samu a yi abubuwan nan don mu gani ba mu da lokaci wanda ya kamata ƙasar mu ta zama misali, kamfanukan ƙasar mu Nijar su zama misali cikin kamfanukan duniya.
Na gode, Alhaji.
Don wato kiran da zan yi, ina kira ne ga gwamnati.
Na.
Babban kiran da zan yi, ina kira ga gwamnati. Saboda gwamnati ita ce ke iya haɗa kan mutane, ita ke shirya abubuwa, ita ke iya karantar da, tunda ita ke da makarantai, ita ke da iya tsarin wato karatu ta ƙara wa mutane ilimi. Don kuma kamar shawarorin da ake bata, don Allah ya kamata ta aiwatar da su. Da Allah ya kamata gwamnati ta tsaya ta dibi cikinta waɗanda ba su yi da gaske a hidda su. Waɗanda ba su da gaskiya ba su yi aiki da gaske a hidda su. Waɗanda ba su son tahiyar ƙasar nan, ƙasar nan ta ci gaba, a hidda su. Tunda akwai su. To kamata a hidda su kurum, a ce mutum ta ka huta a sa wani, tunda akwai da yawa masu jira. Masha Allah. Kuma muna fata Ubangiji Allah ya taimaki ƙasar nan. Muna fata Ubangiji Allah ka mana kwanciyar hankali cikin ƙasar nan. Muna fata Ubangiji Allah kare mana shugabanninmu a cikin ƙasar nan. Wato muna fata Allah ya kare mu duka a cikin ƙasar nan. Matakai ya kamata a ɗauke su da yawa, amma a sa kamfani na wuta ya ƙara ƙarfi, a gyara hanyoyi. Ya kamata a mana hanyar jirgin ƙasa tun daga Tera har Gegime, a ɗauko shi tun daga Arlit har Gaya, ko in ce har Maradi. Don vraiment in aka yi mana waɗannan abubuwan, to an samu bisa hanyoyi waɗanda za mu gyara kamfanoni, wanda kamfanoni in sun tashi kuma suna da hanyoyin da za su bi su bunƙasa.
Masha Allah, mun gode masu kallon mu da sauraro. Da muka zo ƙarshen shirin namu na muhawarar ranar yau, wanda kuma kun ji mu tattauna ne akan abin da ya shafi tafiyar kamfanoni da kuma masana'antu na wannan ƙasar. Wanda kuma kun ji shawarwari da kuma bayanan da malamai suka bayar a cikin wannan shirin. Muna fatan dukkan shawarwarin da kuma bayanan da suka ba da ya isa ga kunnuwan waɗanda ya kamata su ɗauka kuma su yi amfani da shi don ganin an samu sauyi a ɓangarori daban-daban na tafiyar wannan ƙasar. A madadin malaman da kuma ɗaukacin abokan aikin da suka dafa na gabatar da shirin a ɓangaren, sai kuma makon gobe idan Allah kai mu, insha Allah za mu sake dawowa ɗauke da wata sabuwar muhawarar. Wanda ba su kalli farkon shirin ba, za a maimaita wannan shirin gobe da misalin ƙarfe 3:30 na yamma. Kafin nan mu kasance lafiya. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.